Abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Larabawa, irin wulaƙancin da ake ma baƙaƙen fata. Shi dai wannan al'amari ba na farko ne ba a ƙasashen nan na Larabawa, musamman ƙasar Alger, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da muka kawo muku. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, kuma na subscribe, kuma like, ku share. Mun gode yadda kuke mana a kowane lokaci. Kamar da kuke gani dai, wannan bidiyo da muka kawo muku, inda kuka ga mutane suna ta tumanyowa cikin taga. A cikin taga ne suke tumanyowa, inda aka kama su ne suna tumanyowa suna tsira da kansu. To akwai wani audio da na ji an turo ta WhatsApp, inda wani ya yi audio yana cewa 'yan tarayya su ne suke sa ana kama 'yan Nijar mazauna ƙasar Alger, kina son ya kawo hirar siyasa ciki. Ana hirar irin wannan matsaloli ba a saka siyasa ciki. To ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, kuma ɗan Nijar ɗan Nijar ne. Babu wani ɗan ƙasa da zai ana tozartar da ɗan ƙasar shi ya yi farin ciki. Mu da fatan da muke yi ga 'yan Nijar, ko kuma muna kira ga shugabanninmu na Nijar, musamman shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, a ɗauki mataki dangane da wannan matsaloli. In wasu takardu za a hiddo, a hiddo wata takarda wadda in mutum ya yi ta, a duk inda ya shiga a cikin ƙasar da shike ba za a mai wulaƙanci ba. Ko min tsadar takardar, in mutum ya yi ta ba za a mai wulaƙanci ba. To muna su buƙatar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ɗauki mataki ga wannan al'amari. Idan mutum zai yi takarda ba za a mai wulaƙanci ba ya yi takarda. Amma ana biyan mutum ana korar shi kamar ɓarawo. Bai laifin tsaye bai na zaune ba, a kama shi a kulle cikin gidan kwaso. Wannan abin da me ya kama? Wannan abin ba na farko ne ba da ke faruwa a ƙasar Alger ko ƙasar Libya ko ƙasar Tunisia. Duk ƙasashen na Larabawa, baƙin mutum an ɗauke shi tamkar bawa. Wannan bidiyo idan kun ji daɗin shi ko ya birge ku, ku mana like, ku share ɗin shi. Mun gode yadda kuke mana a kowane lokaci. Rubutun ra'ayoyinku a ƙasan comment dangance da wannan matsaloli da suke faruwa a ƙasashen Larabawa. Fata alheri zuwa gare ku.